Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana ne akan wato bambanci tsakanin 32-bit operating system da kuma 64-bit operating system. Amma a wannan bidiyon za mu yi magana ne akan Windows, Microsoft Windows. Wato ba za mu yi magana akan wasu operating system daban ba. Wato kaman operating system, wato kaman ko Android OS ko Linux da sauransu haka. So ba da su za mu yi magana ba. So za mu yi magana ne kawai akan wato Windows operating system. So bari mu buɗe file ɗin, duk da dai na riga na buɗe. So gashi nan a nan gurin a heading ɗin na saka "Difference between 32-bit and 64-bit operating system", wato bambanci tsakanin 32-bit da kuma 64-bit operating system. So abu na farko da za mu fara magana akai shine za mu yi magana akan maximum of RAM support, maximum of RAM, wato iyakacin girman RAM ɗin da aka tsara su, wato wanda za su iya ɗauka ta yi amfani da shi. Shi 32-bit operating system yana ɗaukan 4 GB ne kawai na RAM, saboda yadda aka yi ƙirƙire memory addressing scheme ɗinsa, yadda aka ƙirƙire shi dai kenan. So iyakaci 4 GB ne ke ɗauka. While shi kuma 64-bit operating system yana ɗaukan sama da terabyte miliyan 18, wato sama da terabyte miliyan 18 na RAM yake ɗauka. Wato a nan idan na faɗa haka wasu za su yi wani tunani daban a ce 18 million terabyte. A misali idan ka je kamar kamfanin su Google, su Facebook, su da dai sauransu dai, su Instagram da sauransu. So in ka je ka duba irin kwamfutocin da suke amfani da shi a server ɗinsu, za ka sha mamaki. So dan na ce 18 million terabyte, don't be surprised. So ba wani abun mamaki ba ne. A misali kaman wanda suke amfani da shi na duba yanayin sararin samaniya, wato kwamfutocin da ake amfani da shi na irin kaman su weather forecast, wato masu duba yanayin sararin samaniya. So yawanci za ka samu suna amfani da RAM mai yawa sosai. So sun fi amfani da 64-bit operating system. Zai wuya ka ga suna amfani da 32-bit operating system. Abin da dai ake nufi a nan kenan a taƙaice. So sai abu na biyu akan za mu magana akan performance. So saboda an ƙayyade iyakacin RAM, iyakacin 4 GB na RAM da 32-bit operating system zai amfani da shi. Saboda haka baya barin wasu application su yi aiki yadda ya kamata. Application kaman wato video editing ko scientific simulation software applications ko kuma video editing da sauransu ko kuma na game. So wa'innan software za ka ga software zai ce maka shi ƙanƙancin RAM ɗin ma da yake buƙata. A misali kamar video editing, akwai software da zai ce maka shi ƙanƙancin RAM da yake buƙata ma 4 GB ne. Wato in kwamfutan 4 GB ne ma, kar ka yi tunanin sa shi a ciki saboda ba zai hau ba. So saboda haka shi wannan, wato shi wannan software ba yawanci ma ba a installing ɗinsu, yawanci ma ba a ƙirƙiran su ma a 32-bit operating system. Yawanci an fi ƙirƙiran irin waɗannan a 64-bit operating system. Yanzu za mu dawo kan 64-bit operating system. Shi kuma an design ɗin shi ne saboda a ƙara, wato a enhancing, wato a ƙayata yanayin ƙarfin yanayin yadda yake aiki for powerful applications, wato applications ɗin da suke amfani da wato shi RAM sosai, wanda sun fi yawan amfani sosai, suna da ƙarfi sosai, kamar application kamar yadda na yi bayani a baya: video editing, scientific simulation, architecture, gaming. So masu software, masu amfani da software ɗin architecture, zai wuya ka ga mutum mai yin zanen wato gidaje da sauransu haka, zai wuya ka ga yana amfani da wato 32-bit operating system. Za ka samu yana amfani da 64-bit operating system ne, saboda yawanci za ka samu kwamfutocin suna da ɗan girma, suna da RAM mai yawa. So abin da ake nufi a nan kenan. So sai abu na gaba, software compatibility, wato yanayin yadda suke ɗaukan software. Shi 32-bit operating system kwata-kwata baya ɗaukan 64-bit applications. Wato yadda aka designing ɗin shi 64-bit operating system da 32-bit operating system, haka su ma application, akwai application ɗin da aka yi designing ɗin shi wanda zai hau zallan, wato iyaka zai aiki a 32-bit operating system ne, bare wato iyaka zai yi aiki da 32-bit operating system ne kawai.
To sannan akwai wanda shi ma application an ƙirƙire shi wanda iyakacin shi zai yi aiki a 64 bit operating system ne kawai. Wato idan ba 64 bit operating system kake da shi ba, ko da ka zo ka saka shi ba zai yi ba. Shine ake bayani a nan gurin. Idan ka ɗauko 64 bit application ɗinka, idan an yi design shi 64 bit ne, in ka zo ka sa shi a 32 bit wato operating system, ba zai ma shiga ba kwata-kwata. To amma shi kuma a 32 bit operating system, 64 bit operating system, shi kuma yana ɗaukan da 32 ɗin da 64 ɗin duka, in ka saka zai shiga. To wato bambanci kenan na software compatibility. Sai driver compatibility. Wato driver da ake magana a nan gurin, a misali akwai sound driver, akwai VGA driver, akwai su network driver da dai sauransu haka. Akwai drivers ɗin da idan aka ƙirƙire su da wato 64 bit ne, an yi su dan 64 bit drivers ne. Idan ka kawo su ka sa su a 32 bit operating system, ba zai taɓa shiga ba. Amma in ka je ka ɗauko na 32 bit drivers, in ka zo ka sa shi a 64 bit operating system, zai yi. Wato shi 64 bit operating system yana ɗaukan both, wato duka da 32 bit drivers da kuma 64 drivers duka yana ɗauka. Wato kaga yana da advantage, wato yana ɗaukan duka abu biyu, shi kuma wannan abu ɗaya yake ɗauka.